Wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan bidiyo ba platform ba ne. Yau na zo muku da bidiyon application in AliExpress. AliExpress kenan. Wanda AliExpress wasu da yawa sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba, wasu kuma sun san shi amma ba su san ya za su yi amfani da shi ba. To yau zan muku bidiyo yadda za a amfani da wannan application domin sayayya cikin rahusa. Kamar da kuka gani, cikin wannan application akwai millions of items. Millions of items waɗanda za ka sayi cikin rahusa ba tare da ka sha wahala ba, kamar yadda kuka gani. Ga sunan iri-iri, ga sunan iri-iri, ga sunan iri-iri, jira kawai muka yi. To idan ka san abin da za ka sayi, kawai za ka zo ne nan ka shiga ka yi searching. Za ka shiga misali nan wurin searching ka yi searching misali. Idan ka shiga nan wurin searching, misali muna son Bluetooth, misali. Muna son Bluetooth ko Bluetooth earphone misali, kun gani. Kawai za mu shiga ne nan ne, ga sunan kala kala, duk wanda kake so. Duk wanda kake so za ka shiga ka sayi, duk wanda kake so za ka shiga ka sayi. To misali mu ɗau misali kamar wannan. Kuna ganin ga wannan nan, misali muna son sayan wannan. Kafin dai yanzu muyi magana akan sayi, bari mu je muyi magana akan tun farko da wannan abu yake. Misali za mu zo mu shigo cikin profile. Misali account. Kun ga ga account ɗina nan ne. Ga account ɗina nan lafiya lau. Ga account ɗina nan ne da komi da komi. Na yi register, ba dole sai na gwada muku yadda ake register ba, already kun san yadda ake register. Nan da ka ɗauko application in ka shiga za ka ga yadda za a komi, ka sa Gmail ɗinka da sauransu ka yi register. Yauwa, bayan ka yi register, idan za ka sayi item sai ka zo misali nan home. Misali nan ne. Misali za mu sayi, za ka yi amfani da shi ne cikin rahusa. Yanzu misali kamar masu 'yan mata haka, misali kamar wannan sarƙar. Kamar wannan sarƙar misali, kana ganin ga ta nan ne, naira kuɗinta ga su nan ne. Naira 133 su a kuɗinta, ga su nan kuna gani. 133 ga ta nan ne. To misali bari mu gwada da wani abu, misali kamar wannan, ina, kamar wannan glass ɗin. Kamar wannan chronic ɗin misali, ga kuɗin shi. Ga kuɗin shi 3,400 da 3,455 misali kuɗin shi wannan chronic ɗin, ga nan ne 3,450. To kamar misali in muna son mu saye shi, za mu zo misali sai mu shiga nan buy. Idan muka shiga nan buy, misali mun shiga buy, ga nan ne, sai mu zo mu zaɓi kalar da muke so. Duk kalar da kake so, ga nan ne. Ga nan ne in black, in brown, in duk dai ga su nan kaloli wanda kake so. To bayan ka zaɓi kalar da kake so sai ka zo ka taɓa continue, ga nan. Bayan ka taɓa continue, ga nan. To already ni na sa abun nan ɗina, na sa komi nawa. Ga nan na sa ATM ɗina da address ɗina da komi. To already na sa wannan ne. Ga kuma abun da kuɗin item ɗin misali ya kama $7. Kun gane, $7 kenan. Kuɗin shipping kuma $3. Kun ga ya kama dala 10.66 ga nan misali, ga nan 10.66 misali. Yauwa. To bayan ka taɓa sai ka zo ka taɓa nan pay now. Already na sa ATM ɗina. Sai ka taɓa nan pay now. Idan za ka yi amfani da banki kenan ne. Ni da Stanbic nake amfani. Misali na sa pay now. To ku jira ku gani. Misali kun ga da a ce akwai kuɗi cikin bankin zai nuna successful nan ne, amma saboda ba kuɗi kuma ban tashi sayi ba, already ya nuna try again misali. Inda shi za ka amfani. In kuma da Chipper Cash account za ka amfani, za ka je ka buɗe Chipper Cash ka tura dalar domin sayi lafiya lau. Saboda wannan application ne, kamar yadda kuka gani, ga kayan da na sayi da wannan application. Misali ga kayan da na sayi nan ne. Kun ga na sai wannan zoben, na sai wannan zoben, ga yanan ne. Ga yanan na sai wannan zoben kuɗi ₦944. Wanda wannan zoben na tambaya shi a nan garinmu kusan ₦2,500 wannan zobe yake. Kuna gani, ga yanan na sai shi 900 da wani abu.
Kusan dai in ci gaba ɗaya dai total 1266 na sayi wannan zobe. Amma wurin 25 yake a nan garinmu. Sannan na sai Bluetooth misali. Na sai Bluetooth misali. Ga wani Bluetooth nan da na sayi tun wata 2 da suka wuce. Wannan Bluetooth ɗin na san da yawa daga cikin su sun san shi. Ga yanan ne, shi ma na sai shi 1700. Kuna ganin ga yanan ne. Amma abun da yake a nan garinmu 3500 yake. Amma ji rahusar da an ka samu. Dan haka in dai ka saba da sayayya a cikin AliExpress, to ka huta. Yanzun nan ba abun da naka sayi a nan garinmu in dai abu ne wanda zan sayi na harkar waya, earphone da sauransu da Bluetooth da takalma, duk AliExpress naka sayan wa'innan kaya. Saboda rahusa ce mai yawa tsakanin tazara da kuɗin da zaka saye shi nan ne a gida. Dan haka yanzu na koma sayayya AliExpress. Dan haka ma ina baka shawara, duk sayayyar da za ka yi ka je AliExpress ka yi ta, kada ka damu, komi akwai, millions of item. Ga sunan kuna ganin jiya ɗaya nake ba su taɓa ƙarewa. Komi akwai, searching kawai aka buƙata ka yi. Ka shiga ka yi searching, duk abun da haka so zai fito. Kuma abubuwa masu kyau tunda daga China aka odo su. Direct daga China aka odo wa'innan kaya. Don haka kada ka bari a bakka baya, ko in ce kada ka bari wannan dama ka tsaya kana sayayya a nan ne kana abun nan, kawai ka je AliExpress domin ka sai abun ₦10,000, ka sai abun ₦10,000, ₦6,000. Don haka kada ka bari a bakka baya, ka je ka yi rijista da AliExpress domin samun wannan rahusa. Mun gode, mun gode. Kada ku mance da subscribing da liking. Mai tambaya kuma zai iya yi a comment section insha Allah. Sai anjima.